To, madalla masu sauraro shirin Kaddara, sannun ku da kasancewa da mu a daidai wannan lokaci. Asma'u ta ku ce dai gida gida, Baby Nice Universal, daki daki cikin kuratan ta Maka da Madina ta kani nan dai ko ina ma ina na rana ma wani ya ce wai yana buɗe daki ne ko ina ne ko shagon kaya ne ga na faɗo na ce a dole faɗo, musamman ka kunna mita 88.5 ko ina dole ka hango ni.
Eh, lallai ka dole a hango ki.
To, gani ga ita kanta bazawara mai talla, bazawara mai labari, hawa kan hawa, inda muke jin labarin ta a shirin da ya gabata.
Eh.
In za ku iya tunawa, ni ma ban manta ba, mun ji artabin da aka fara. Ta daddagi wannan ƴar uwar ta tace ta tafi, tana tafi tana binta a baya, za ta kai ta ta hau abin hawa, shi kuma mijin shi ma yana bin sa a baya, shi ma ya to me ya ci gaba da faruwa?
Ya zo yana bin. To abin da ya faru dai sai ya zo muka zo muka ƙara so bakin titi, ya ɗauki 1000 ya bani, ya ce in bata, na bata ta tafi. Ni dai ba na samu ta bar gidan ba.
Mm.
Ina dawowa na zo na rarrashi kayana. Yawwa, na rarrashe shi, na ce ai dole in kishin ka, ina son ka ne, in ba na son ka zan yi kishin ka ne?
Mm.
Ai ba zai yi ba, ina son ka dole kaza da kaza. To ya za a yi haka?
Mm.
Ai bai kamata ki ce za a yi haka ba, bai kamata ba ki ce za ki yi.
Mm.
To na zo na ci gaba da rarrashin shi, na sa shi ya ci abinci ya komai shi akai komai, aka kwana lafiya lau.
Mm.
Kin ga na samu na kora ta wancan ta tafi. Na ce ina son ka ne kaza da kaza. Ke dai ya zo ya koma wannan tafiyan da yake yi, ana nan muna ta fama. A lokacin duk ban samu haihuwa ba.
Mm.
Kin gane, ban samu, Allah bai ban haihuwa ba a wannan lokacin.
Mm.
Sai yana cewa ai ina shan ƙwaya ne, ba na son haihuwa da shi, waye waye, Allah ne dai bai kawo ba.
Mm.
Ana nan har Allah ya zo ya ban ciki, har na zo na yi bari.
Mm.
Kamun nan na zo ce masa ai na yi bari kaza da kaza. Sai na zo kawai na yi tunani, na ce to wannan idan na haɗa zara'a da shi ma ban san shi ba.
Yes.
Gashi an fara samun matsala, me zai yi in je sa implant?
Mm.
Shikenan na je na sa implant. Na zo na sa implant, ko kisan yanayin abun nan, sharrin implant yanda yake. Muna nan abun yana damuna, kawai sai na je na cire.
Mm.
Da na cire, kin ga ban ce mai na je na sa implant ba.
Mm.
Again sai na zo na cire, ban sanar da shi ba. In kenan sai da na je na cire, kin ga zai zama wajen zai zama kurji ai.
Mm.
In kenan sai na kira shi na ce masa hubbi, ya ce na ce ai na faɗi a bakin kofan gida. Sai ya ce garin ya?
Mm.
Na ce wallahi na zo zan sauka step nan ne sai na faɗi, saboda na san shi yana da zargi.
Mm.
Kin gane, tunda yana so na, yana da kishi, mutum ne mai masifan kishi, yana da kishi.
Ima.
Kin kenan sai na ce masa to irin bai yadda haka ba, kin gane. Da ya zo sai ya ga wajen, sai ya ce to garin ya ne na faɗi? Na ce masa kai, sai na fito fa a mutum kawai, na ce bari in faɗa mai gaskiya, na ce gashi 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 abin da ya faru. Sai ya ce o bana son haihuwa da shi. Na ce to ai ka san abun sai a hankali ne, waye waye. Ya ce to kaza da kaza. Na da ƙara bashi haƙuri, na ce in Allah da Allah zai kawo. A wannan ne kuma Allah sai ya kawo cikin, aka samu cikin, aka sa a'a asan gafarullah, an yi tafiyan an dawo.
Mm. Mm.
A wannan zancen da nake gaya miki, kin ga muna tafiya da shi, to an zo an saken, ya zo ya sakin farko da na zo na ce masa akan cewa ya zai tafi har shekara ya bar ni kaza da kaza, irin na ce masa kai ni gaskiya ba zan iya ba.
Mm. Mm. Na gane. Mm.
Sai ya ce to ya sake ni, ban bar gidan ba, sai ya ce ya dada ni.
Na gane.
Kin gane, ya kira mahaifina ce to gashi gashi ya dada ni. Again aka kuma yin haka a lokacin corona.
Mm.
Kin gane, ina ji a wannan tafiyan da in ba miki karya ba ya kusan shekara 1 da wata 8 ko 7 bai da ba.
Mm. Mm.
Kin gane ko?
Mm.
Ina nan dai yana fama da haƙuri tunda yana samun abinci. In na dan gaji haka da zaman, tun da mu biyu ne, akwai wata ƙasa dattijiya ce babba ce, in na gaji zan sauko mu yi hira haka, in na gaji sai in taho nan unguwar mu, nan gidan wana din kenan, zan zo in yi ko sati ɗaya, duk dai da sanin shi ake wannan abun, sati ɗaya ko sati 2 haka zan zo in huta har in koma.
Mm. Mm. Mm.
To ni gwara min wannan zaman, hankali na gaskiya fi kwanciya, saboda kin ga na je gida can babu aure, ba kowa.
Tun da ba komai kina da aure.
Eh, eh, ni dai ina da wannan auren da daraja, kowa man ya gani irin a ce ya mai gidan, zan ce lafiyan shi laukin zan kin gane ai, ya mai gida, sai ce lafiya lau wallahi, ta Allah ku yi waya ki gaishe shi, abokan arziki haka, irin maza yan unguwa dai, yan matasa haka wanda muke daɗi mana, da ki ga layi mana, irin na zan zo gida in dan ɗauko abubuwa, in zan koma ce ki gaida gida, daɗi haka nake ji.
Kin ga mai aure ce ke ko da baya nan. Eh, eh. Kina ɗan jin daɗi ke ma kin shiga layi.
Tafiya fa na tafiya, aka zo wannan lokacin shekara 1 da wata 7 inda nake gaya miki da ya tafiya din, muka zo muna nan a sai shi yana harin aure.
To.
Kin gane, zai aure yaren shi kenan.
Mm.
Ni duk ban sani ba har Allah ya zo ka wannan cikin kenan. Na yi ciki, muna nan ciki wata ɗaya, a bai kai wata ɗaya ba, ciki an kai ba zai wuce sati 3 a gaba.
Mm.
Ni ban san ina da shi ba, amma kuma yanayi na ya canza.
Mm.
In gane, sai mutumin sai ya canza mishi kuma.
An daina wannan soyayya. My love, in ce masa na ya aka yi hubbi, zo ki gyara ni kaza da kaza, zan fita zan je mun yi baki sun zo daga wani country kaza. Yanzu in dan dasa ma mutum kwalliya, in dan dasa mai, In gyara shi, in goge takalmin, ɗauko hula, in kafa mai, in feffesa mai turare, in raka shi je in buɗe mota, rufe mota, in ce Allah ya tsare, Allah damin da kai lafiya.
Gyara.
Mutum bai tashi ba zai tashi dawowa ba sai 11. Da ni na yi bacci, in ya zo ya bugu gida, in tashi ce kaza da kaza, a sha hira dai, a wallahi baki muka yi sun zo sayan kaya ne, waye waye. To shikenan, abu ya fi sati ana wannan abun.
Na gyara, kina gyara sai na fita.
Na gyara. A sai zance baiwar Allah yake tafiya.
Mm.
Wata rana zai yi tafiya.
Ashe wata suke gyarawa.
Eh, wata nake gyara.
Mm.
To ai alhamdulillah, tunda na kai gyara ma ayaba.
Gaskiya. Shi ne ai.
Ai akwai matan da za ta fita mijin bata san ma mijin ma zai fita ba ma, sai dai in ya dawo a ce kawai su haɗu kawai.
Wallahi. Shi ne ai ma sun haɗu ba sai bacci ma gobe a ƙara wani.
Eh, in ma ba sun haɗu yau, amma ni tunda alhamdulillah zan yi gyaran, zan yi komai, in ya dawo za a sha sha'i, ma abocin shan sha'i ne, zan yi wannan, in yi wannan, in yi wannan, in yi wannan, a zauna kuma a yi hira, a abun da za a yi.
Mm.
Kin gane? Shikenan ranan kawai sai ya ce mini na sake ki.
Wannan zamani mutuwar aure ta yawa, yaya za mu yi?
Ƙarshen sakin kenan.
Mm.
Na ce saki kuma? Ya ce saki na biyu, astagfirullah, saki na biyu. Sai na sake ki. Na ce me nama?
Mm.
Ya ce a shi gaskiya matafiyi ne, kaza da kaza da kaza, ya kawo mara hujjoji mara amfani. Sai na ce to Allah, eh, Allah Ubangiji ya sa shi ne mafi alheri.
Da duk tafiyar da yake ba.
Ya na ce amma yana da wani abu, ina so ka kai ni asibiti, saboda ka gani ba bibe bibe nake ba, zaman aure nake, duk tafiye tafiyen da kake nan zaman auren ka nake, Allah shine shaida, ban ce ka yadda da ni ba, amma Allah shine shaida.
Mm. Mm.
Ina so ka kai ni hospital, aje a gwada ni, a gwada ni da HIV, a gwada ina da ciki, saboda lalace wanda nake yi.
Mm.
Sai ya ce ba zai je ba. Sai na ce to a ban takarda. Sai ya ce ba zai bayar ba.
Mm.
Ce to shikenan. Kin san me na yi?
Mm.
Sai na tashi na shirya, na yi wanka. Ina zaki je? Na ce zan je Hizba. Na ce zan je Hizba. Sai ya ce to mu tafi tare. Ya ce to, ya shirya, muka tau, aka biya kuɗin a daidaita, muka zo. Na ce to muka zo muka samu magadan annabawa.
Mm.
Muka ce to, na ce musu, na kwatso musu labari, gashi gashi, amma na ce ban shaida, bayan ya ban shaida kuma akwai dan kuɗaɗen da nake bin shi, kuma ina suspecting din wani abu, ko ina da ciki, ko kuma ya ja ɗibo min karara tun da matafiyi ne, ni ko ba ya wuce wace nake ba.
Mm.
Sai aka ce ka je? Ce eh haka ne. Ya ce maganan kuɗi ya biya ni. Na ce ka biya? Ya ce ka biya? Eh ka biya ni. Na ce a gaban Allah zaka biya? Ya ce shi dai ya biya. Na ce a bar maganan kuɗi, na bar shi da Allah. Eh, maganan takarda fa, ya ɗauki takarda, bai iya ma rubutun ba, wanda suka koya masa ko da shi larabci ya yi abun nan, ya aka sa aka yi gyara date waye waye, aka ban takarda.
Mm.
Ya sai na ce to maganar zuwa asibiti fa? Sai aka ce zai kai ni asibiti. Ya ce eh zai kai ni.
Mm.
Muna fitowa mun gama wannan case din, muna fitowa sai ya ce ba zai je asibiti ba.
Mm.
Sai na ce saboda me? Sai ya ce min haka kawai, in na isa kuma in koma in gaya ma wayannan. Na ce a'a, wayannan sun fi ƙarfin ka, wallahi sun fi ƙarfin ka.
Mm.
Duk abin da kake ji a duniya wallahi sun fi ƙarfin ka, kai bako ne a cikin garin nan.
Gaskiya.
Na gaya mai, na ce wallahi sun fi ƙarfin ka da ilimi da duk irin bariki, in kana tunani kai dan bariki ne, duk sun fi ƙarfin ka. Na ce ba za ka ce zo su kama in zo in faɗa musu.
Mm.
Na ce ba zan faɗa musu ba, zan samu kuɗin a daidaita. Ni ce nawa ne daga inda muke din zuwa inda zan je asibitin?
Mm.
Zan iya kashe 800 ko 1000. Sai ya ce, na ce ban sani ba. Sai na tambaya, na tsaye dan a daidaita, na ce kaza waje kaza. Sai ya ce mini 800 kamar da na faɗa. Sai ya ce shi bai 800, kuma fa yana da kuɗi a jikin shi.
Mm. Mm.
Sai ya ɗauki a sai wannan duk ana preparation din aure ne. Ranar Juma'a muka je wannan gun. A sai shi duk yana preparation aure, a kai menene, ayi menene, duk ana preparation din aure.
Mm. Mm.
Shikenan aka ɗauki, ya ɗauki 400 ya ban baiwar Allah. Shikenan cika 400, ina da dan burbuɗin kuɗi na account ina, muka tafi. Kai ina zuwa asibiti duk aka min general check up, kawai sai aka tadda ni ina da ciki.
Mm.
Ina da ciki. Na zauna na ci kuka, na ci kuka, na ci kuka. Shi mai hospital din ya san ni. Ya ce hajiya ya kike kuka?
Mm.
Na ce babu, kawai wannan abun in na zubar da shi Allah zai tambaye ni, in na bar shi zai zama matsala.
Mm.
Sai ce zubar. Shi likitan, na ce ba zan yi ba. Na ce wallahi ba zan yi ba.
Mm.
In kenan na dawo, sai na zo ya dawo, sai na kira shi a waya, na ce masa idan Allah in ba abin da yake da gida. Ya zo ya same ni, ya ce ya? Na ce gashi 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 abin da ake ciki. Sai ya ce in zubar. Na ce wallahi ba zan zubar ba.
Ya ce shi ma?
Eh, ya ce min zubar. Na ce ban san me zan haifa ba. Shugaban kasa, malami, ba mamaki in na mutu zai iya mini addu'a.
Mm.
Ban san abin da zan haifa doron kasa ba, kuma aure ba abun nan ta banza na ɗauke shi ba, ba komai ba.
Kuma aure? Mm.
Kai da kake son yaro kace ba na son haihuwa da kai, kace kuma yanzu zan zubar, wallahi ba zan zubar ba. Nawa zai ban in zubar? Nace in na zubar Allah ya tsinin albarka, in kaga na zubar ina to sai mutuwa ta. In kenan ya ce to yanzu mu zauna, nawa za ringa ban every month?
Mm.
Sai na ce masa 50,000, 50,000.
Mm.
Sai ya ce shi bai da wannan kuɗin. Na ce nawa zaka bayar? Ya ce 10,000. Na ce ba zan karɓi 10,000 ba. Na ce in bai yi ba, ka san me za mu yi? Mu tafi kotu. Yawwa, kaga kai ka auro ni daga inda nake, gidan iyayena, ka kawo nan garin.
Mm.
Bai kamata maka bar ni a nan garin ba, kamata ka tara ni da kwamutsaina da tarkace na da komai kamar da ni gidan mahaifina.
Mm.
Sai ya ce nawa ne kuɗin? Dan ce a kira mota a yi kuɗi, aka yi kuɗi, kuɗin zuwa can kusan 100 da wani abu. Na sa hannu na karɓi kuɗi, wai sai dai in bar garin. Garin da nake cikin kenan, kai da ka zo ka sami a garin, sai dai in bar garin. Nace masa ba matsala, amma da Allah ina dan wani uzuri, ana dan bibbi na wasu bashi, ana nima ina bi kaza da kaza. Muka yi da shi, sai na dan rarrashe shi ke dai na dan cifki wannan canjin.
Mm.
Kin gane ko? To already dama ina da wayannan ƴaƴan da suke gidan mahaifi su, daga bana bi ina zo na ɗibi wayannan ƴaƴa.
Mm.
Mata biyu, mata biyu da ni, kin ga mun zama mu uku kenan. Kin gane? Muna tare da su haka muna ta gudanar da rayuwar mu kenan. Yace min to zai ringa ban 30,000 duk wata.
Mm.
Na ce Allah musu albarka. To daga wannan 15,000 da aka bani aka ce za a ciko mini nan da ɗan kwanaki, ba sake ban wani ko naira ba har na nan na har na tafi wata 3, kusan wata 4.
Mm.
To ba zan yi amfani da wannan ba tun da ina sana'a, me zai sa in sa mishi ido akan wannan kuɗin? Sai in tuna baya. Kin gane abubuwan da ya mini, sai na tuna da baya, na ce na tuna baya, na ce to me amfani shi wannan kuɗin, ko na karɓa me zai amfani?
Haka abubuwan da ya.
Sai na ga abu akwai redin wayo a ciki, ba kira ba komai. Kin san daga ƙarshe me yayi? Na waiwaye adon tafiya, na manta ban gaya miki wani abin nan ba.
Mm.
Lokacin da muke wannan maganan auren, muke yake wannan shirye-shiryen auren, to sai na zo na tsinci ina mishi shirye-shirye zai bar gari kenan. Sai na zo na tsinci wani takarda, irin agreement receipt kenan haka.
Mm. Mm.
Sai na ce na karanta receipt din, sai na ga na hayan gida ne. Sai na ce to bari in ɗauki wannan, sai na yi snapping din shi a wayata.
Mm.
Sai na je na ce wata ran zai zama min infidels.
Ƙwarai.
Sai na ajiye, sai na manta da shi. An gama wannan abun, ya ce zai yi tafiya, zai bayan kwana kaza zai turo min kaza da kaza. Sai na nemi mutum gabaki ɗaya, wayoyi gabaki ɗaya sai na rasa shi. Duk wanda muka sa busy, duk wanda muka sa busy, duk wanda muka sa busy, baya shiga.
Ba shiga. Mm.
Sai na zo na yi report a nan abun nan, ba ne sunan shi, human rights.
Mm. Mm.
Na yi report, na shiga shiga, sai suka ce to ai dole sai na je na nemi inda yake.
Mm.
Inda yake dole zai na nemo gidan shi, tunda ba a san inda yake ba, ba a san inda yake ba.
Inda ina za a samu.
Kin san ya na yi? Sai na yi recalling, sai na tuna da wannan
Wannan abin da kika ɗauka. Mm.
na ɗaukan.
Mm.
Sai na fito da shi, sai na amfani da lamban waya na jikin wannan receipt din.
Mm.
Yawwa, sai na ce mai, da kira mai receipt, na ce assalamu alaikum. Ya ce wa alaikum salam. Ne muka gaisa, na maki murya.
Mm.
Ya ce gida nake so. Ce gidan haya ko gidan sayarwa? Na ce duk wanda aka samu, akwai masu son gidan haya amma ni gidan zan saya.
Mm.
Sai ya ce min yanzu a ina ke? Sai na ce na wata unguwa kusa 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 suke. Sai ya ce mini to yanzu yaushe zaki shigo? Sai na ce a bani zuwa gobe insha Allah zan shigo.
Mm.
Kenan sai muka kwashi dariya da yata, muka yi tafi.
Mm.
Kin ga mun samu mafita.
Eh, mafita.
Karfe nawa ina ji a ranar? Ƙarfe 6 muka fita, ƙarfe 6 muka fita. Tsakaninmu daga inda muka taso zuwa wancan gun, wallahi Asma'u sai kin yi mamaki in ba addu'a ce take aiki da zuciya ɗaya ba.
Mm.
Wallahi ƙarya na in gane wancan gun, wallahi ƙarya ne, saboda lungu ne.
Lungu.
Ba ma bai shafi mata wajajen da muke ma kwata can can wani uwa duniya ya tafi.
Can wani guri aka ƙowa. Mm.
Ya buya ya je yayi. Wallahi tallahi in ba kawai taimakon addu'a ce kawai da Ubangiji na so mutum na saboda Allah ba.
To kuma ya ke kuɗin haya? Ya biya dama inda kuke?
A'a, an biya kuɗin haya.
Mm.
Ni ina an biya kuɗin haya, ba da matsalan kuɗin haya. Ko ba ina da matsala, kin ga yanzu ina sana'a yi, zan biya ma kaina kuɗin haya tunda da ni da ƴaƴana ne.
Na gane. Mm.
Shi kenan muka kama muka fita, muka ɗauki drop din a daidaita har area unguwa, muka zo muka kira. To I don't know, shi wannan din maybe kamin ya zo neman hayan ya faɗa mai gazance ga magana a baya ne, ko ya yi tunani ne.
Mm.
Sai na zo muka zo muna kiran waya switch off.
Ah.
Shi wanda muka yi magana da shi switch off, switch off.
Eh.
Shikenan da muka zo sai na tambaya kawai, sai na ga wani office, sai na ce kai bara mu sauka nan.
Mm.
Muka sauka, ga yunwa ga rana, ga ciki riki riki, ga shi kin san kuɗin da ke last pocket ɗin mu 17 ne ya rage.
Mm. Ta. Mm. Mm.
Abinci kuma a lalacin zaki ci 500. Na je na samu gona na zauna a office, na sallama, na ce da Allah muna neman wani. Sai na amfani da wannan sunan da ke cikin wani receipt din.
Mm. Jikin mm. Mm.
Yake na ce gashi gashi gashi, sai aka ya nan ne yake.
Eh, alhamdulillah.
Kin ga faɗuwa ya zo daidai da zama. Ai nan yake kaza da kaza.
Eh.
Aka yi ta neman bawan Allah na ana so a gan shi, wallahi mun kasa ganin shi. Tun ƙarfe 7 muka isa can wannan unguwan, mu ne ba mu bar unguwan can ba sai 12 dare.
Me ya ja haka ne?
Kai.
Kin san yadda aka yi?
Mm.
Shi kenan ai wannan a kira shi a ce switch off, wannan a kira wayar shi a ce switch off, wannan a kira a ce switch off.
Mm.
Kenan sai muka ce da Allah ba su da wani abun nan na irin majalisa inda za mu abun nan na sayan gida ko na wani abu. Sai suka ce mu je nan mu yi tambaya a ce kaza mu gararan ba fa muke ta yi. Muna ta zigzag a cikin unguwa, kar ma suspecting ya shigo a ce me muke nema a cikin unguwa.
Shi ne ai.
Mu kai mu kawo, mu kai mu kawo, sai na ga wani tsoho da keken shi yana tafiya hanya. Kin san Allah fa da zuciyan bawa yake aiki, kyakkyawan niyya, Allah da zuciya. Sai na ce salamu alaikum, ya ce wa alaikum salam. Na ce baba ina yini? Ya ce lafiya, ina gaji hajiya. Na ce da Allah akwai wani wanda aka mana kwatance, ga sunan shi. Na faɗa ma wannan dattijon, na ce gashi gashi sunan. Sai nuna min wani office, ya ce in je. Muka kuma tafiya, ga fa yunwa ga rana, muka kama hanya muka sake tafiya. Muka je, muna zuwa sai aka kwatanto mana, aka ce mu zo wani majalisa. Muna zuwa, da muka zo wani majalisa muka yi treki, muka sake zuwa wannan majalisa. Sai na yi sallama, sai suka ce alaikum salam. Ga ni fa iya dai sutura, akwai sutura, kin gane? Amma wannan kuɗin kin san kana kasuwa, ba lalle wata sai ka nemi kwandala maka rasa hannunka.
Gaskiya ne.
To last pocket ɗina dai wannan 17 ɗin nan ne, kin gane? Duk kuɗi a kaya ka raba ma mutane. Na yi sallama, na sa sutura, iya sutura, na yi sallama, jikin shi na kyarma ya taso, hajiya mai ake so, kaza da kaza. Na ce na ƙare musu kallo saboda Allah ya yi baiwa. Na ƙare musu kallo, ina kallon sai na ce da Allah dan malam zo mana. Malam dan zo mana. Sai ya zo, sai muka gaisa. Na ce ina yini, na gajiya. Sai ce, na ce da Allah tambaya muke. A ya ce hajiya gida ake so ko dai gidan haya? Sai na ce ba ko ɗaya ciki, ba zan ma ƙarya ba. Sai na fito da wannan hoton bawan Allah nan, shi mijina din kenan, tsohon mijina din. Sai na nuna ma wannan, na ce da Allah ko ka san wannan? Sai ya shiru. Sai na ce da Allah zo mana mu zauna. Sai muka zauna. Sai na ce bari maka example, kai musulmi ne, ni musulma ce, ni mace ce, kai namiji ne. Ka san mace bata jingina da kanta sai da waninta.
Dole.
Ya ce mi eh. Na ce to ba zan ɓoye maka komai ba daga farko har ƙarshe. Ni matan wannan mutumin ne, kaga cikin da yake jiki na cikin shi ne, ka gane? Amma yanzu mun dan samu matsala, mun rabu da shi, amma baya eriyan da nake, kuma wayarsa baya shiga. Ka san kuma da uba ake ado. Na gaya mai, ce gaskiya ne. Ya ce a wannan ai shekaran jiya ka daura auren shi anan. Anan muka ci abinci, da mota na ka ja ka ɗauko matan.
Ta.
In ce ko ga wannan matafiyan abokiyar tafiya ta, yata ce, za ki ce ba yata bace ma, za ki ce kanwata ce, kyakkyawa ce, farasal, tana da shiga ido. Shi kuma sai ya gani ya ce ta mai. Kina a ran shi fa kenan wannan lokacin kenan, kin ga ai ba a yi nisan tafiya ba. In kenan sai ya ce mini hajiya na san shi, ni na bashi gidan haya, da mota da aka je aka ɗauko auren shi a waje kaza yayi aure, aka gama komai da komai, ga gidan shi kan. Sai na ce to ai escort. Sai ya haɗa yarinyar da wani yaro, aka je aka duba gida, aka je aka yi nokin. Sai mata ta fito, sai ta ce daɗi na nan. Sai mata za ta mata rashin kunya. Dama na faɗa mata idan kika je, in kika yi, ban ce ba in ta je kawai ta zo kawai ta dawo, kin san dan yau. Yawwa, ta je ta kuma sai ta yi nokin. Da ta yi nokin sai aka buɗe ƙofa, ta leko, sai ta ce wa yake neman shi? Sai ta ce ai daɗin mu ne, na zo gun shi ne, shi nake son gani. Sai suka yi sa'in sa. Kin ga bai kamata yi haka ba ai ita wannan din da ta ita wannan kanwata din kenan zan ce ko yata zan ce. Yawwa, sai ta je ta haka. Muna tsaka da wannan magana, sai gashi nan muna hira da wannan din kenan, yana gaggaya min ga zan cika magana. Sai na ce sai ta dawo, sai ta ce ai na je na ga gidan. Na ce kin ga gidan? Ta ce min eh. Na ce to shikenan ba matsala, dama mu kawai mu ga inda yake ne, ba wai fitina ko wani rigima ko wani abu ba, a mu ga inda yake. Shikenan muka zo muka dan zagaya muna tafiya, sai aka ce ai nan ma gidan abokin shi ne, ba mamaki yana cikin gidan. Sai muka je sai muka je muka yi nokin, muna nokin sai matan ta buɗe ƙofa, sai muka shiga, ta ba mu ruwa muka sha, muka yi information din da za mu yi, muka gama duk abin da za mu ɗauka. Muna fita, matan abokin sai ta kira shi abokin, sai ta ce tana tunanin fa wata ta zo tana binciken wane. Ina waigawa kawai sai na gani, sai na daga hannu, sai na ce mishi ya zo. Sai gashi ko ya zo. Sai na ce eh, shi mijin. Sai na ce haba bawan Allah, sai na ce ranka ya daɗe, yanzu Allah na tuba ka yafin, ko mutuwa kai in dai zan je kan kabarinka, ko mutuwa kai na je kan kabarinka na kira sunanka zaka amsa, inda a cikin garin nan ne zan nemi inda kake.
Ƙwarai kuwa.
Na ce kar ka manta fa ba wulakanci a ta amana ne fa, kaga irin abun da aka maka, amma na tsaya kai da kafa, amma wai yau ni zaka guda? Eh, ni ba na son ki, dole ne akwai amarya sabuwa a gida, kin san kansu na rawa in suka yi wannan auren. Eh, kai rawa yake. Eh, lokaci, eh, lokaci fa.
Lokaci.
Kenan akai eh kowa da zamanin shi. Kin gani gani nan an zama da ni kaya, na zama kaya, ba wanda zai gani ya ce I love you. Kin gane ai. In kenan muka nace ba haka ake ba. To wani muna cikin tsakar maganar nan sai akwai dan hisba kusa da mu. Sai ya ce a wannan ba maganar da za ku akan layi ba ne, ku zo. Muka je muka zauna.
Yana aka je aka zauna, sai aka tattauna, aka tattauna, aka tattauna, sai ya ce shi fa gaskiya wallahi tallahi shi ba sona yake yi ba, kaza da kaza, dan ma da ni da dan duk ya yafe, dan ma ya yafe.
A'a.
Na ce ai haka kuma? Baba ya ce ai kaga ba zai haka ba, an taɓa yin wannan abun kaza da kaza. Sai na ce ko ya ce ya yafe ba farau ba ne.
Mm.
Ya bar iyalin, sai na tona mai asiri a gun. Na ce ya bar iyalin shi a wani uwa duniya, ya fi shekara 20 bai je inda yake ba, 'ya'yanta takwas.
Mm.
Ni ya yafe na guda ɗaya, kaga ai ba damuwa ba ne, amma kuma ni ba zan lamunta ba.
Mm. Amma aka kika san wancan labarin wa bai da kansa?
Shi ya bar labari. Ai soyayya.
Ah.
Soyayya wasa ne?
Inna lillahi, a cikin soyayya gani.
A cikin soyayya gaya min komai da komai, sai mun yi shiri za mu je garin nasu, sai wargazar da tafiya.
Inna lillahi.
Ai soyayya ba ƙarya ba ne.
Shekara 20.
Wallahi a'a, a wannan lokacin da na aure shi dai ba kai 20 ba, amma an kai 15 ko 14 haka.
Mm.
Shi da wallahi tallahi da baki shi ke wallahi da 'ya'yanta uwar gidan shi Wallahi face wife ne shi a aike na yi.
Gaban shi da can. Da ‘ya'yanta ya haƙura. Ba ta san inda yake ba. Ba aiki ba komai. To yake yana aiki.
Time by time yake aiki, kin gane ko?
Na gane. Amma dai ba zai Mm.
Eh, ba zuwa. Baya zuwa. To haka dai irin a wannan din ma irin ina ba shawarwari haka, sai muna dan samun matsala da shi.
Mm. Mm.
Kin gane ko? Shikenan nace masa to ni idan Hauwa ta in ita uwar gidan na taka ta haƙura, ni ba zan haƙura ba. Kaga ɗana dai guda ɗaya ne, ban sani ba ko Allah zai ɗauki raina a wannan lokacin ko ya, ban sani ba. Sai ce duk abin da zan je in je in yi. Eh, to shikenan.
Mm.
Kin san me na yi? Ina barin nan gun a wannan ranan, ai na faɗa miki sai kusan 12n dare muka bari.
Mm. Mm.
Shi wannan ɗin babba ne a eriyan unguwan, bai sai da wannan gidajen.
Mm. Mm.
Sai ya ɗauki 12,000 sai ya ba wannan yarinya, ya ce mu hau a sai kati.
Mm.
Sai kira mana mai adaidaita har ya biya daga wajen da muke har inda aka yi mu, aka ɗauka mana drop ni da ita muka tafi gida.
Mm.
Kenan kin san washe gari ina tafi? Kotu na je.
Ta kotu, lokaci ya mana halinsa, sai mu ji kuma gaba me zai faru.